To fa, jiya da yamma DSS sun je har prison da ke Keffi, sun tilastawa Sultan da ya ba su password na wayoyin shi da password na iCloud nashi da na email address nashi, don ba mu san meye za su yi da shi ba. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tashar tamu mai albarka, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Jiya da yamma DSS sun je har prison da ke Keffi, sun tilastawa Sultan da ya ba su password na wayoyin shi da password na iCloud nashi da na email address nashi, don ba mu san meye za su yi da shi ba. Wannan abun kuma ba daidai ba ne ba, ya saɓawa duk wata doka a Najeriya, tunda sun gurfanar da shi a gaban kotu yana nuni da cewa sun gama bincike ne kafin su gurfanar da shi. A fuskar doka da ƙa'ida ba su da wata iko ko hurumin zuwa prison su yi wani abu ba tare da umarni ko izini daga kotu ba, kuma dole ne a sanarwa lauyoyinsa kafin su yi hakan. Sannan muna sanar da hukumar DSS, kuma za mu rubuta musu wasiƙa akan wannan lamarin, kuma muna buƙatar al'umma da su yi sharing na wannan saƙon don ya isa wajen DSS, saboda kar wani abu ya faru ko su yi wani sharri a ce daga wajen Sultan ne. Saboda komai na iya faruwa, mu dai da muka ji wannan lamarin hankalinmu da na Sultan ɗin bai kwanta ba. Wannan kuma muna ƙara sanarwa da 'yan uwa da abokan arziki don sanin abin da ake ciki a halin yanzu.